الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Shugabanmu, jagoranmu, Khalifa Saidi Ahmad Tijani radiyallahu anhu, na'ibi na limamin Juma'a na unguwar Ɗaiba da kuma ratibi na wannan masallaci mai albarka, manyan shugabanni da muke tare da su a nan waje, da tijai da liman Ma'am Bashir da sauran dukkan manyan baki, ina gano mai girma zanna da sauran yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A ahalan bisharar maulidi, shahar ula wa sudadi, shahar nabi ahmadi, shahar rabiul awwali. Ahlan bishahar maulidi, zakarana bil matadi, asal usul sayyidi habibuna al-mubajjali. Muna maraba, muna lale, muna murna, muna kuma godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala akan wannan ni'ima da ya mana, ya raya mu, ya ba mu lafiya, muka ga zagayowar wannan wata mai alfarma, watan maulidin mazala sallallahu alaihi wa sallam. Muna yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala godiya, kuma muna roƙonsa, muna tawassuli da Annabi sallallahu alaihi wa sallama, Allah ya ƙarfafe mu da lafiya da yalwa da kwanciyar hankali na yadda za mu raye dararen wannan wata mai albarka, da zamana mu ta haɗuwa da ‘yan uwa masoya manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, ana ta yin muzakara cikin ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ana ta daudala a farfajiyar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Shehu yana gaya mana cewa ikhwati fil hubbi indi laysa li sirrun yusani. Yan uwana a cikin soyayya ba su da wani ɗan uwa da zai ba da wani ɗan uwa da zai daidai da su. Yan uwan mu a cikin soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama su ne yan uwa waɗanda wato Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da yan uwantaka tsakanin mu da su. To maulidi shi yake haɗa mu da wannan yan uwa, a haɗu da ɗan uwa, a haɗu a cikin soyayya, a haɗu a cikin ƙauna, a haɗu a cikin godewa Allah Tabaraka wa ta'ala. Jiya mun yi maulidi a Tudun Burzuwa, yanda Allah cikin hikimarsa mun fara magana lokaci ya ƙure saboda maulidin yamma ne, a magariba ta cin mana. Muna magana ne akan baitukan Shehu radiyallahu ta'ala anhu da ya yi na maraba da maulidin maza Allah sallallahu alaihi wasallam, da Shehu ya ce uhanni'u nafsi summa yaumi wa shaharahu kaza baladun qad masahu khairu akhmasi wa furan wa Abdullahi summa aqilatan atar qaumaha bi ruhi aina tashakkusi. To muna magana akan wannan baitin, mun ɗauki na farko, menene hikimar Shehu cewa uhanni'u nafsi, yana ta kan shi murna? Saboda me? Saboda ya zama ɗaya daga al'ummar mazala sallallahu alaihi wa sallama, al'ummar da Allah ya mata baye-baye da wanda ba su da iyaka. To ba mu kai ga shiga cikin wani ba, magariba kuma ta cin mana. Saboda haka a yau ina ganin za mu wasala mu ji shi ma hikima ta biyu da Shehu yake cewa sun mayauni, ma'ana Shehu yadda ya taya kansa murna, yana taya Litinin ma murna da ta zama ita ce ta maza Allah, da aka zaɓa mata maza Allah sallallahu alaihi wa sallam. Litinin ita ce a cikin ranakun nan guda bakwai ita Allah ya ba maza Allah sallallahu alaihi wa sallam. A hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa Mafificiyar ranar ku ita ce ranar Juma'a. Juma'a ita tafi kowace rana, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Sai manzo Allah ya faɗi sirrin da ya sa Juma'a tafi sauran ranaku. Sai ya ce a ciki aka halicci Annabi Adamu. A wannan rana mala'iku suka yi masa sujjada. A wannan rana Allah ya shigar da shi aljanna. A wannan ranar Allah ya fito da shi. Kuma a wannan ranar ma za a tashi alkiyama. Domin dama Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa zakirun bi ayyamillah, a dinga tuna wa mutane zamunna na Allah, zamunan da Allah ya nuna buwaya, ya bayyana wata kudura a ciki, to a dinga sanar da mutane. Wato ashe Juma'a Allah ya ambace ta ne Juma'a saboda wato wannan farala da ta samu ta waɗannan abubuwa da suka faru a ciki. Ɗaukakar Juma'a ta jingina ne da ɗaukakar Annabi Adamu. Ɗaukakar Annabi Adamu ce ta shafi Juma'a, sai Juma'a ta ɗaukaka saboda tasa ce. To shi kuma ita kuma Litinin ɗaukakar ta ta manzo Allah ce. Saboda me? Shi yana cewa salli alal isnaini ramzatu kulli sinaini wa sirruhu fi sinaini wa zaka sirrun azali. Cewa wa sirruhu fi sinaini, sirrin mazala a cikin biyu yake, shi yasa aka ba shi rana ta biyu, ita ce Litinin. Litinin daga ranar Lahadi ta farko sai ranar Litinin. Litinin ita aka ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallama saboda a cikin sirrin Litinin yake. Yusuf Nabahani ya faɗa ke cewa wato wajusta ya Rasulullahi, ka yanke duk wani girma, ka yanke duk wani matsayi. Ya ce fauƙakallahu wal baraya wa ra'u. Allah shine kaɗai a gabanka, amma halitta suna bayan ka gabaki ɗaya. Ma'ana a girma da ɗaukaka da isa, daga Allah sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine na biyun biyu. Ma'ana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine da ka ce Allah sai ka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa Allah ya biyanta shi a kalmar shahada, ya biyanta shi a tauhidi, ya biyanta shi a kiran sallah, ya biyanta shi a iqama, ya biyanta shi a tahiyya, ya biyanta shi a da'a, ya biyanta shi a neman yarda, ya biyanta shi ma a sabawa. Cewa da ka saba wa Allah sai ka saba wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da ka bi Allah ka bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da ka nemi yarda Allah ka nemi yarda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To tunda aka ba manzo Allah sirrin hutu sinaini, sirrinsa a biyu, to sai ya zama da Litinin din ta zama ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Malamai suka ce ai in ka lura, Juma'a da aka ba Annabi Adamu ai ba Juma'a biyu ce ba ko uku. A Juma'ar da aka halicce shi, a wannan dai Juma'ar mala'iku suka yi mai sujada, a wannan Juma'ar dai aka shigar da shi aljanna, a wannan Juma'ar dai kuma aka fito da shi aka sako da shi duniya. Ba wata ba sai da sati kewayo ba. Wato ashe Juma'ar ƙwaya ɗaya ce. To suka ce to in ka gane abin da ake nufi, Litinin din ma ƙwaya ɗaya ce. Tun daga rayuwar mazala har kiyama ta tashi duk Litinin ce. Litinin ake gabaki ɗaya, babu wata rana sai Litinin. Idan ka an canja suna to dangane da ka gane ne, amma dai Litinin ce. Litinin aka haifi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, Litinin aka aiko shi. In banda ma hatta wato ɗora Hajar Aswad da ya yana ɗan shekara, ranar Litinin mutanen Madina suka tare shi, kuma ranar Litinin ya yi wafati. Shi yasa dan gane Litinin za a yi, ta ce me za a yi? Ce duk abin da za a yi. Ya ce ina son ki gaya wa mutane cewa ko da dare ya yi ko yamma ta yi likis da ɗan yamma ne. Saboda haka ya ce mata kan amma kan a jirkinta sai gobe, domin yau ne Litinin. Saboda me?
Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama Litinin aka bashi. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce yana azumin ranar Litinin. Aka tambaye shi, me yasa kake azumin ranar Litinin? Ya ce a yau ne duk aikin sati Allah yake daga shi zuwa sama. Duk aikin da mutum ya yi a sati, to a ranar Litinin ake haɗa shi a yi sama da shi. Ya ce sannan kuma yau ne aka haife ni. To tun da yau ne aka haife ni, to ina son ya zama an ɗaga aiki na, ina azumi kuma ina mai godiya ga Allah cikin baiwar da ya ta samar da ni. Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu yana magana akan matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam, har ya zo magana akan ayar da Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa la'amruka innahum lafi sakaratihim ya'mahun. Allah yana yin rantsuwa da rayuwar manzo Allah, cewa Allah ya ce na rantse da rayuwarka, kafirai suna cikin wani maye na ɗimautuwa na gigita, ba su san gabansu ba, ba su san bayansu ba. Domin da sun san gaban sun san bayansu, to ba za su yi kafircewa Allah Tabaraka wa ta'ala ba. To shi ne Shehu Tijjani yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana da wasu taɗawuratu, kamar yadda Shehu ya faɗa a cikin diwani ya cewa taɗawura fil adawari. To taɗawuratin da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya juya a cikinsu, ya ce daga haske, yana haske, sai ya juya sai ya zama ruhi, daga ruhi sai ya juya sai ya zama nafsu, daga nafsu sai ya juya sai ya zama jismu, daga jismu ɗinsa ne shi ne ake iya gane shi, ake iya mu'amala da shi. Ya ce a sanda mazala yake a ruhi, tajallin da mazala yake da shi a wannan lokacin, to ya yi wa halitta nisa nesa ta inda ba za su iya gane shi ba. Babu wani yare ko wata fasaha ko wani harshe za ka iya amfani da shi ka faɗi haƙiƙar mazala sallallahu alaihi wasallama a lokacin da yake wannan hasken, domin wani tajalli ne na zatin Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake tare da shi a wannan lokacin, ba mai saninsa in ba Allah ba. Ya ce to daga lokacin da wannan haske ya yi shekarun dubunnan ɗaruruwa yana wato tsakaninsa da Allah shi kaɗai, har Allah ya juya shi kuma sai ya zama ruhi. Ya ce to daga a wannan ɗaurin na ruhin Allah, na ruhin mazala sallallahu alaihi wa sallama, to daga sanan ne aka sanar da manzo Allah ɗin kansa, aka sanar da shi kansa a wanda a wannan matsayin to banda Allah da shi manzo Allah babu wanda ya san shi, ko mala'ika ba zai iya sanin haƙiƙar manzo Allah a wannan lokaci ba. Ya ce to sai da ta ɗaurin ya shekarun dubunnan ɗaruruwa a haka, daga nan kuma sai ya juya sai ya zama nafsu. To daga nafsu ɗin nan shine arwahun annabawa da manzanni suka iya hangensa, suka gane akwai shi, amma ba sa iya gane hakikarsa, amma suna iya hangensa kuma su san cewa akwai shi, amma su tantance shi, shi ma a sannan ya fi ƙarfin hankalinsu, ya fi ƙarfin tunaninsu. Ya ce mazala bai iya ganuwa ba ga annabawa da manzanni sai da ya zama ta ɗaure na cikin jismu ɗinsa, ya zama zati mustaƙilli. To sannan ne aka yi wa annabawa bayaninsa, annabawa kowa ya fahimce shi gwargwadon yadda zai iya gane shi. To har kuma lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya nufi bayyanar da jismaniyarsa ta zama halitta mustaƙilliya, Allah ya kaddara fitowarsa tsakanin mahaifa guda biyu, Abdullahi da Amina, ya kaddara wato bayyanarsa. To sannan ne kuma kowa yake fahimtarsa gwargwadon ƙarfin imaninsa. Shi ma ba wai da baki ɗaya aka san shi ba, a'a, har yanzu ba a san shi ba, har yanzu ba a san shi ba. Domin da an san manzala, duk wanda ya san manzala ba zai iya bin wani ba in ba manzala ba. Duk wanda kaga ya ƙi annabi ko ya daina bin annabi ko baya bin annabi, to bai san shi ba ne.
An sa masa shamaki tsakanin sa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, shi yasa ake kiransa da alhijabul azam, shamaki mafi girma. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda yake shehu yake faɗa, ta'arrafa fihi al-haqqu wa huwa munakkaru. Shehu ya ce abin mamaki, da manzon Allah aka san Allah, amma shi aka kasa gane shi. An san Allah ne ta hanyar manzon Allah, amma shi ko manzon Allah ya kasa ganuwa. Saboda me? Hijabul azam. Saboda me? Ya zama nurul mudalsam, hasken da aka yi masa kalasimai wanda ba mai iya zuwa inda yake kusa da shi ma, ballantana ya gan shi, ballantana ya iya gane shi. Wasu karni ya gaya wa Sayyidina Umaru cewa kun zauna da manzala, kun rayu da manzala, manzala ya tafi ya wuce, amma ba ku san shi ba. Sai na Umar yayi mamakin wannan magana, a ce ba su san manzala ba. Sai ya ce to amma har Abubakar ya ce har shi bai san shi ba. Ya ce manzala ya wuce, ba ku ga komai daga manzala ba sai inuwarsa, ba ku san shi ba. Ya ce har Abubakar ma bai san shi, ya ce har shi ma bai san shi ba. Saboda me? Saboda a wannan sanin da wasu karni yake yi ba wai sani ne na jismaniya ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, yana magana ne akan hakika muhammadiyya. Ita ce wace shi yake cewa Muhammadu lam ya'rifu ghayru ilahi. Kaga anan shehu bai yi magana ma Annabi sallallahu alaihi wasallam kansa ba, sai ce ba wanda ya san manzo Allah sai Allah kawai, bai ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan wato Busiri yana cewa wa justa kulla fakharin bil idafati iz nudita bir rafi misl mufrad al alami. Tunda aka raba ka da Allah, da an faɗi Allah sai a faɗe ka, da an faɗi Allah sai a faɗe ka, kai kuma ba Allah ba, kai bawa ne. To wani irin bawa ne wannan? Ya ce iznudita, lokacin da aka kira ka ya Rasulullahi, bin rafa'i, da ɗaukaka da rufa'a, kamar mufradi alami a malaman nahawu idan za su kirawo shi sai su mai rufa'a. Ya ce to haka aka kira ka ya Rasulullahi da ɗaukaka. Wannan bil idafa ɗin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ita ce take gigita hankali. Shehu yake cewa wato fa sha'anuhu sha'anun ajib, lamarin manzo Allah yana da ban mamaki. Bawa ne amma kuma wato bautarsa makarunatun bi siyadatin, an gwaman ya ta da shugabanci. A wajen Allah yake bawa, amma in ba wajen Allah ba, a wurin kowa manzo Allah sayyidu ne. A wurin kowa manzo Allah sayyidu ne, ya fi ƙarfin bawa. Domin wannan bawan, kamar yadda dai shehu yake cewa wa jalla ilahi laysa shay'un ka mislihi, yace ubangiji na ya kasaita, kai, babu wani abu, babu wani abu da zaka ta haɗa shi da Allah. Allahn da ya zama manzo Allah bawansa ne, ya ce wannan Allah ya kasaita. Allahn da manzo Allah bawansa ne, tare da kasaitar manzo Allah a ce kuma bawa ne na Allah, ya ce wannan ubangiji nawa ya kasaita. Saboda buwaya da kasaita irin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, mu'amalar da Allah yake masa ba irin mu'amalar da Allah yake wa sauran bayansa ba ne. Mu'amalar da Allah yake wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba irin mu'amalar da Allah yake wa sauran bayansa ba. Mu'amala ce ta girmamawa, girmamawan ma kuma da hankali ba zai iya kamawa ba. Tunda a al'ada ana cewa na ƙasa shine in zai yi magana da na sama sai ya rantse mai dan ya yarda da shi, amma na sama in zai yi magana da na ƙasa bai da buƙatar rantsuwa, sai dai ce masa an yi kaza kawai. To amma ya aka yi Allah in zai yi magana da manzo Allah sai ya rantse mai? A ƙa'idar malaman balaga, jahili munkiri shi ake wa rantsuwa, wanda ka san in ka gaya mai magana ba zai yadda ba, to shi za ka kwalla wa rantsuwa don ya yadda, shi ma kuma sai in yana sama da kai.
Amma Allah Tabaraka wa ta'ala duk ran da zai wa manzo Allah magana, kuma musamman idan magana ta biyo ta yana son ya gaya wa manzo Allah matsayinsa a wajen shi, sai ya rantse mai. To me ya hikima wannan rantsuwar? Dan ya nuna girman manzo Allah. Kamar nan inda yake cewa la'amruka innahum la fi sakaratihim ya'mahun. Labarin zai ba manzo Allah, amma sai da ya rantse masa. Allah ne yake rantse manzo Allah bayan shi ne Allahnsa, shi kuma bawansa ne, amma sai ya rantse masa tabaraka wa ta'ala. Kuma Allah ya yarda ba abin da Allah baya so irin shariki, ko a haɗa shi da wani abu a ce wai shi da wani daidai suke. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa innal ladzina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum. Duk wanda kuke kamawa, kuke kira, kuke bautawa, bayi ne irin ku, ba wanda ya isa, ba wanda yake da komai. Ma yamlikuna min qidmirin, ko bawon dabino ba wanda yake mallaka. Ni nake da komai. Allahu khaliqu kulli shay. Allah shine mahaliccin kowane abu, kuma ba mai taya shi, kuma ba shi da mai shawara, kuma bai da ubangida. Wala yakul lahu waliyyun min. Allah baya da ubangidan da yake jin tsoron wata rana wani abu ya taso ubangidan ya sa baki. Allah baya da wannan, saboda me? Yana yin abu wala ya khafu uqbaha. Allah yana yin aiki baya tsoron ta je ta dawo. Abin da duk ya ga dama zartarwa yake. Amma har haka Allah da kansa yake cewa ni da maza Allah mun yi abu kaza. Allah da kansa zai ce ni da maza Allah mun yi abu kaza. To wannan abin Shehu ya ce akwai ban mamaki. Wannan wace irin ma'iyya ce Allah da kansa zai ce mun yi kaza? Wa ma naqamu minhum illa an aghnahumullahu wa rasuluhu, illa an aghnahumullahu wa rasuluhu. Ba wani abu ya sa kafirai suke matsantawa musulmai ba, Allah ya ce sai dan ni da manzo Allah mun wadata su. Illa an aghnahumullahu wa rasuluhu, kuma sai ya ce min fadlihi wa rasuluhu, min fadlihi. Malaman lugha suna cewa wai azzamir ya kuri ila al-aqrabul mazkuri. To aqrabul mazkur a nan manzo Allah ne. To kaga lamiri ya koma kan manzo Allah kenan, cewa daga falalarsa. A shi Allah Tabaraka wa ta'ala in yayi maganar manzo Allah to baya yin tasniya a lamiri, lamirin abu ɗaya yake sakawa. Shi yasa shi ma manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama wani lokacin sai ka ji ya ce ni da Allah mun ce kaza. Maganar ta fi ƙarfin ɗan aiki. Ɗan aiki ba haka yake cewa ba. Ɗan aiki sai dai ce an aiko ni in ce muku kaza, an aiko ni ku daina kaza, an aiko ni ku yi kaza. Amma ɗan aiki baya cewa ni da wanda ya aiko ni mun ce kaza. To amma manzo Allah yana faɗa. Shi wani ce wannan abin to da mamaki. Manzo Allah ya ce a yi shela ranar wato Khaibara. Bayan an gama yaƙin Khaibara, manzo Allah ya kirawo mai shela ce je kai shela cikin mutane, ka ce inna Allaha wa rasulahu yanhayanukum an akli lahmul humur al ahliya. Ka gaya wa jama'a ni da Allah daga yau mun hana cin naman jakin gida. Ka ji wannan magana fa, ni da Allah mun haramta muku cin naman jakin gida, saboda kasaita irin ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsarkake shi gabansa da bayansa. Komai Allah ya ba manzo Allah to zaɓaɓɓe ya ba shi. A cikin ranakun nan abin da aka fi sani ranar Juma'a. To amma sai aka ɗauko wata rana daban sai aka ba manzo Allah, don kada a ba shi Juma'a ya ɗaukaka, a ce wanda aka haifa ranar Juma'a ai dole ya ɗaukaka. A dinga neman cewa la'alla ɗaukaka tashi ta samo asali ne daga Juma'a. Sai Allah ya ce to bari a bashi wata rana daban, ita ranar su gwara da Juma'ar mu gani. Sai Allah ya ba maza Allah Litinin. Sai ya zamana wa sirruhu fi sinaini. Sai sirrin mazala din sai ya nashe Litinin.
Sai ya zama komai a Litinin ake yin shi, komai Litinin. To yanzu ya kaga Litinin, ya kaga Litinin? Idan Juma'a ta baje kolinta da abin da ta ɗaukaka da shi, Litinin ita kuma ta baje kolinta da abin da ta ɗaukaka da shi. Kun ga dai abin da wato Allah ya yi wa mala'iku. Mala'iku suna tare da Ubangiji shekarun dubunnan ɗaruruwa da ba a san iyakanninsu ba, suna bauta wa Allah. Suna cikin bautar nan, rana ɗaya Allah ya tara mala'iku, ya ce ga wata sanarwa, kowa ya saurara ya ji. Mala'iku suka kasa kunne su wata sanarwa Allah zai musu. Sai Allah ya ce inni khaliqu basharan min tin, zan halicci mutum daga yunƙu, mutum zan halitta yanzu daga yunƙu. Fa idza sawaitu wa nafakhtu fihi min ruhi fa qawlu sajidin. Da na gama daidaita shi, na busa masa rai, duk ku faɗi ku gaishe shi. Shi ba yanzu za a yi shi, yanzu za a busa mai rai, bai taɓa yi wa Allah sujada ba. Su da suka shekarar 100,000 aka ce su gaishe shi. Ka san inda ba dan mala'iku la ya asuna Allah ma amaran wa yaf'aluna ma yu'maruna, da tun daga nan za a fara tawaye. Amma wannan magana duk da haka, shedan sai da ga gaskiya, shi dai gwanda ya bayyana ba zai iya ba. Allah ya ce fasajjal mala'ikatu kulluhum ajma'un, mala'iku gabaki ɗayansu suka faɗi, suka yi durƙusa, suka yarda. Ko da dai wannan mutum yanzu aka yi shi a gabanmu, bai taɓa bauta Allah ba, bai san kawai ba, amma an ce mu gaishe shi, to mun gaishe shi. Shedan ya ce to ni dai ban da ni, ba zan gaishe shi ba, saboda me? Kalakata ni min nari, ka halice ni daga haske wuta, wa kalakata min ɗini, shi kuma daga yunƙu, ya aina fi shi. Washi sai gane, sai yake ga zaton martabar daga asalinka ne, ba martabar daga mai bada ita ba ne. Allah shi ne mai bada martaba, in ya bada ita ko kana makaskanci sai ka zama ita. Nan take Allah tabaraka wa ta'ala ya tsine wa shaitan saboda ya ƙi bin umarnin Allah. To inda aka yi jarabawa ta biyu kuma, nan sai da aka yi girgiza, mala'iku sun haƙura sun gaida Annabi Adamu, kuma sai ga sanarwa ta biyu, inni ja'ilun fil ardi khalifa, yanzu zan sanya halifa ta a duniya, kuma shine wannan, shi wannan shine halifa ta. To nan kuma mala'iku suka kasa shiru. A taj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu. Allah ya zaka yi haka? Allah ya ce a'a, ku ɗin ne kuwa, ku ɗin ne kuwa, kuna nufin duk abin da na sani gobe? Suka ce subhanaka, ina ai ba mu isa ba, la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alim. Sai ce to shikenan, idan da magana ce ta kun san kaza, kun san kaza, a zo a yi ƙuran ilimi. Aka zo aka yi ƙuran ilimi, sai ga mala'iku har iliminsu na sanin Allah, Annabi Adamu ya mai da su wasu kawai ba. Duk abin da aka ɗaga almusammayat, duk abin da aka ɗaga mala'iku aka ce ya sunan wannan, su ba su ma taɓa ganin shi ba da za su san sunan shi. Ga su tsofaffi, ga su da shekaru dubunnai, da an waiwaye Annabi Adamu wanda aka halitta yau, to kai ya sunan wannan? Sai ce sunan shi kaza. Me ake yi? Daga me aka yi shi? An yi shi daga abu kaza. Me amfaninsa? Amfaninsa kaza, amfaninsa kaza, amfaninsa kaza. In ya dinga faɗin amfanin abin da hakikar abin, har sai an ce ya isa, sannan a ɗauko na gaba. A nan Annabi Adamu ya kura mala'iku. To duk wani abin fa an yi shi ne ranar Juma'a, domin shaidan da ya ɗaura gaba da Annabi Adamu bai bar Annabi Adamu ya kwana ɗaya a aljanna ba. Da yamma aka halicci Annabi Adamu, da yamma aka nemi a yi masa sujada, shaidan ya ƙi, aka kore shi. Da yamma aka naɗa shi halifa, da yamma aka shigar da shi aljanna, kafin magariba ta yi shaidan ya sa aka fito da shi. Ko kwana ɗaya bai yi ba. Amma fa yinin ba irin namu ba.
Mai shekara 1000 ne. Inna yawma inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udun ne, yinin mai shekara 1000 ne. Shekara 500 Annabi Adamu ya yi a aljanna, bai cika 1000 ba aka fito da shi. Amma saboda wannan ikon Allah, daga azahar ɗin nan, daga la'asar ɗin nan zuwa magariba, an yi duk waɗannan abubuwan da aka yi, kuma an halicci Hawwa'u, kuma har ya ganta, kuma har an ɗaura musu aure, kuma har ta yi ciki, kuma har ta haifi ‘ya'ya biyu. Amma fa kafin magariba, da shi da ita da matarsa, shi sa Allah ya ce wa qulna habidu, ba ce in ba, sai ce qulna habidu, saboda yanzu har da 'ya'ya a ciki. Ba'dukum li ba'din adu wa lakum bil ardi mustaqarrun wa mata'un ilahi. Wato Annabi sallallahu alaihi wa sallama